Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan kuma labari daga Gudumariya, jihar Diffa. Wannan tsohon 'yan tawaye, ko in ce tsohon 'yan ta'adda, ba a cewa 'yan tawaye. 'Yan ta'adda mutum 91 waɗanda tare da rakiyar gouverneur Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma, gouverneur de la région de Diffa, shi ne ya tarbi wannan tsohon 'yan ta'adda wanda suka aje makamai, domin wurin aje makamai ma da suka yi, suka ba da kanunsu ga ƙasa. To sai da aka gama kowane da rantsuwa ta Kur'ani da cewa ba zai komai wani abu wanda zai saba ma ƙasar Nijar ba, ko ya tafi ya kashe rai, ko ya tafi ya yi abubuwan da ba zai ka alheri a cikin ƙasar Nijar ba. Sai da kowane aka gama shi da Kur'ani. Mutum 91, mutum 10, mutum 91, abinda suke mutum 40 su ne maza, mutum 18 mata ne, mutum 33 su kuma yara ne matasa, 'yan ƙananan yara. Waɗannan mutane, kamar yadda kuka gani bisa ga wannan bidiyo, su ne waɗanda suka rance da Kur'ani da cewa ba za su koma ɗaukan makami ga ƙasar Nijar ba, kuma ba za a yi amfani da su ba da a cutar da ƙasar Nijar. To wannan abubuwa da Général de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya yi, wanda duk cikin gwamnonin cikin ƙasar Nijar, wannan gwamnan jiha na ƙasar Diffa yana ba da ƙoƙari sosai, wanda aka ƙara mai gala ta ya zama shina général de brigade, aka maida shi général de division 3 étoiles. Wannan gwamnan jiha yana ba da ƙoƙari sosai, dan ba da wannan gwamnan jiha da aka samu cikin jihar Diffa ba, wallahi jihar Diffa tana da ƙalubale sosai. Can na wajen iyaka da Najeriya, wajen su Maiduguri, wajen su Zamfara, wajen iyakar Lake Chad, wuri ne très dangereux. Amma wannan gwamnan jiha na Diffa yake ba da ƙoƙari a cikin jiha tai, kuma yake ba da horo ga mutane, kuma yake jan su da su komo su rungumi ƙasar Nijar kamar uwarsu, su raba kansu da wani tada hankali. Wannan abu muna kira ga gwamnan jiha na Tilaberi, shi ma ya yi kwaikwayo da takwaran shi na Diffa, saboda duk ta'addancin da ake yi bai wuce jihar Tilaberi ba. Jihar Tilaberi ta zama wuri kamar na atisaye na 'yan ta'adda, wanda kullum ka ji an ce ta'addanci, sai ka ji an ce la région de Tillabéri. Wannan kwaikwayo da wannan gwamna mai albarka, kuma duk wanda zai aje makami a bashi Kur'ani, kamar yadda wannan gwamnan jiha da shi da malumma na jihar Diffa suka yi. Wannan shine ya kamata. Da a ce ana ɗaukar wannan mataki na duk wanda ya aje makami ga ƙasa, ya ɗauki makami, ko da ɗan tawaye ne, ko da ɗan ta'adda ne, ya ba da makami ya ce ya komo a gina ƙasa, to a ba su Kur'ani su rance. Dukkan su musulmi ne. Duk musulmi in ka ba shi Kur'ani ya yi rantsuwa da shi, wallahi yana ƙetare iyaka, Kur'ani nan na ci ne, saboda Kur'ani ba abin wasa bane ba. To duk wanda ya ba da kai ne da ya ce ya tuba, a ba shi Kur'ani, a gama shi da Kur'ani. Da ana yin irin wannan, wallahi tun lokacin da aka yi rébellion na en 94 zuwa en 93 nan, wallahi da mutane sun shiga taitayinsu. Amma mutum ne zai zauwa ya tuba, sai a ɗauko kayayyaki a bashi, kamar yanzu kun gani an ba su kayayyaki na abin da ya shafi a daidaita da sauran kayayyaki na more rayuwa, da kuma su tashi su gina kansu da kansu. Wannan abu yana da kyau, amma Kur'anin da ake ba su shine ya zama wajibi. Duk wani daga yanzu in zai aje makami, to a gama shi da Kur'ani. Wallahi in an gama mutum da Kur'ani, yana tsoron ya tada alkawali. Amma idan ba Kur'ani ake gama su da su ba, wallahi suna tahiya kuma suna koma, saboda sun saba cuta, sun saba kashe mutane, sun saba, sun da criminal kina. Wannan abu da gwamnan jiha ya yi, wannan abu ya yi daidai. Muna son gwamnan jihar Tilaberi shi ma ya yi irin wannan, kuma a ba su Kur'ani su ɗauki rantsuwa da cewa ba za su koma yin wani crime ba, ba za su koma cutar da ƙasar Nijar ba. ‘Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa, yau na tashi da ciki kuma ina so in haife shi. Zuwa ga saƙona zuwa ga 'yan Nijar ne wa'anda mu a matsayinmu na 'yan Nijar muke yin magana, suke kallon mu a matsayin 'yan matsa makai, ko suke muna wani kallo cewa mu makiya ne a wurinsu. Saboda duk lokaci idan za mu yi magana za mu ce a yi justice, a yi shari'a a cikin ƙasa. Dukan kowace ƙasa ta duniya da kake gani, kuma partager wannan bidiyo kuma ni share ɗin shi. Kowace ƙasa ta duniya kaga ta ci gaba, to ta ci gaba ne domin an dakatar da zalunci da cin amana a cikin wannan ƙasar. Kowane mulki kaga ya samu albarka, ya zama mulki na gari, to shugabannin da suke mulki a cikin wannan mulkin sun ɗauki sanda ta mulki cewa su ba za su yi zalunci ba kuma za su hana yin zalunci. Idan kai da kanka a matsayinka na jagora sai ka ce ni ba zan yi cuta ba, ba zan yi zalunci ba, amma sai waɗansu da suke kewaye da kai, waɗanda suke kama ma gwamnati, kake ganin sun cancanta, sai suna yin zalunci, kana gani sai ka ƙyale su. To kana ganin dan kai baka nan gayi zaka kuɓuta ne a wajen Ubangiji, ko kuma mulkin ka zai kuɓuta? Wallahi ba zai kuɓuta ba. Hukuncin da Allah zai yi akan bayu, saboda kai ne shugaba, kai ne kake da bulala da zaka hukunta su. Ya cancanta duk wani ma'aikacin Nijar da zai ci amanan ƙasar nan, idan ya tuna cewa akwai ministan cikin gida cewa da General Tumba, kuma ya tuna akwai ministan shari'a, akwai procureur de la justice, sai zuciyar shi ta gaya masa cewa ya daina. To sai zaman to ba haka ba ne. Me yasa ba haka ba ne? Saboda su ba su tashi tsaye suka fara hukunta waɗanda suke cin amanan ƙasar nan ba. Ya kamata idan mutum ya ci amanan ƙasar nan, da an kama shi, hukunci direct a mai tul a hukunta shi. Idan na kisa ne, a yi mai hukunci irin na kisa. In na ɗauri gidan yari ne, a jibga mai ɗaurin shi gidan yari, a kai shi a liƙe a manta da shi. Amma sai mutum ya ci amana, a kama guda ɗaya, a je a liƙe a manta, shi kenan an manta, a je a ajiye shi. Wannan ba shi ke nuna a'a, al'ummar su gane cewa akwai hukunci, akwai dokan, kuma dokar tana aiki. Ba faɗin doka a baki ba ko rubuta doka a takarda, amma kuma dokar ba za ta yi aiki ba. Me amfanin haka? Al'umma sun zama azzalumai, sun zama maciya amana. Ɗan Nijar ya mai da abinci kayan gwamnati abinci wanda in ya ci shi ya sha ruwa, ba abin da za a yi, zai kashi, komai ba za a yi, babu wanda zai hukunta shi. Dukkan wani ma'aikaci a ƙasar nan zai yi zaluncin sa ya ƙare, ya yi abin da yake so, ya yi ritar da ya je zaman sa, ba abin da za a yi. Har lalacewar da 'yan siyasa suka yi, suka shigo cikin soja suka lalata mana sojoji. Waɗansu daga cikin sojojinmu suna da alaƙa da 'yan siyasa 100%. Yau na ji hukunci, na ji ana ƙoƙarin dakatar da wasu AD AD da aka dakatar a cikin Nijar cewa da maire maire. To akwai préfet préfet, kullum ina ƙara maimaitawa, ina ƙara faɗi domin muna da hujja. Gwamnati ta je ta bincika, ita ta sa su, ta san su, ta san ko su waye su. Bai yiwuwa don kuna zaune a Yamai a ce wanda yake Difa ko yake jihar Tillabéri ko yake jihar Dosso ko yake Tawa ko yake Agadez ko yake Zinder ko yake Maradi, a ce wai ba ku san abin da yake aikatawa ba. Mun san kun sani, kuma ya kamata ku tsananta bincike. Kuma 'yan Nijar ya kamata a ce ku waye, ku buɗe idanunku, su buɗe. Duk adi, duk maire kin da kuka ga cewa ya nemi ku rashin adalci, duk préfet da kuka ga bai da unhwani a garin ku, ya kamata ku tashi tsaye ku gaya wa gwamnati cewa ba ku son shi, a cire muku shi. Domin in soja ake kawowa, mun sani muna da sojoji 1000, muna da sojoji ma'ilmanta waɗanda sun sa abin da suke yi, matasa wanda za su zo domin gina ƙasar nan. Domin akwai su, ga sunan ma waɗansu sun yi retraite, amma gwamnati ta ƙyale su, suna nan ga cin amanar mu, suna zalunta mu. Domin waɗansu maire kin da waɗansu préfet préfet, wallahi 'yan kasuwa aka kai a wasu yankunan, a wasu département département kin, wallahi 'yan kasuwa aka kai. Mun ji 'yan uwanmu, mutanenmu da suke zaune a garuruwa da dama suna faɗakar da mu, suna informer mu ga abun da suke da halin da mutanen su suke ciki. Da wani préfet ma ya zauna ma ya saurari al'umman shi, ba zai saurare su. Wasu 'yan so a kiraye su ga waya, ba za su ɗaga wayan al'umma ba, ko shugabannin yankin, ko da na soja ko na polis ko na 'yan sanda ko na garda da suke wajen, idan suka kiraye su a waya sai su rasa su. Sarakunan gargajiyar da suke yankin, in suka kiraye wa'ansu préfet sai su rasa su. Wani maire kin sai yayi kwana 10 baya wurin shi, AD sai yayi kwana 10 baya garin da shi. Yana can yana harkokin gabansa, suna can suna harkokin gabansu, ba su ma damu da abin da aka kawo su yi ba. Ku kawo muna waɗanda suka damu da mu, waɗanda mu za mu yi na'am da su, mu zama su, mu zama su, mu narke cikin junanmu, mu taru mu raya yankunanmu. Amma ba ku kawo muna mutanen da ba su ma damu da mu ba, ba su san ko mu su waye ba. Kuma yanzu idan ka zo a garuruwan da mu muke maka bayani inda muke zaune, wallahi wata magana ma ta baki wani préfet bai iya ta ba, bai san wani zai yi ta ba. Magana ta baki wani préfet bai iya ta ba, wallahi mun faɗa. Mun sani su faɗi magana ma mai daɗi, ba san yadda za su faɗa magana mai daɗi, balle ma su yi mutane aiki mai daɗi.
Balle ma su yi tsaye su yi wani abu wanda jama'an gari za su yi alfaharin cewa an kawo su a yankuna sun yi mana amfani. Gwamnati, ki tashi tsaye, ba siyasa ba ce ake. Kar ba tunanin da kuke yi dan gobe in kun dawo bayan shekara 5 ba wani ya zaɓe ku. A'a, wannan kujera an ba ku dama ne ku gina ƙasar nan. In dai kuna aikin alheri a ƙasar nan, muka ce bayan shekara 5 ma ku ƙara wasu shekara 5, bayan wasu 5 ku ƙara wasu 5. Ba zaɓe za a yi ba dan ba mu buƙatar zaɓe. Mu aiki muke so kawai ku yi muna. Sai na ku gina ƙasar nan ta hanyar kwashe mu ya gurbi daga cikin mu, domin lalatattun da suke kewaye da mu a cikin gwamnati muke amfani da su, muke mu'amala da su a yanzu, su ne suke ci gaba da lalata mutane. Domin idan suna cin hanci da rashawa, suna aikata abin da ba daidai ba, mu ɗin mutanen da suke nan kusa gare mu su ma ba za su gyaru. Amma in kasancewa in kai zalunci akwai shi za ta hukunta ka. Idan kai zalunci akwai ministan shari'a, in kai cuta akwai ministan ma'aikata, in kai kaza akwai wanda ke kula da wannan al'amarin, zai maka hukunci, hukunci zai biyo ta kanka. Wallahi zaka ji shakkan yin abu. CNSP, a gyara wannan al'amari, a duba shi da wurwuri, a yi muna maganin wannan matsalolin da suke damu mu, domin al'ummar mu na Nijar, wallahi zukatan mu sun lalace. Kun zo refondation, wanda ya zo refondation sai ya rufe ido, sai an bakanta mu wani sannan za a faranta mu wani. Wannan tafiyar haka take. Gyara na an ka zo yi, to muna son gyaran ya biyo ta kan talakawa da kuma ma'aikatan gwamnati waɗanda suke cikin yanki tare da talakawa, ba wai na sama ba. Idan ku zukatanku suna gyara, kuna jin cin hanci bai dame ku ba, to lalatattu suna nan a makaitu na cikin ƙasa kewaye da mu. Bangaren minister minister ko ina post na minister, kun bar 'yan siyasa suna nan suna abin da suka ga dama. Ya kamata ku ɗauki mataki na kore waɗannan mutane, ku kawo mutanen kirki. Ga matasa na a jami'o'i sun yi karatu, suna da ilimi, sun fito a jami'a, sun riƙe digiri digiri ke su a hannu, suna da ilimin da za su baiwa ƙasar nan gudunmawa. Amma kun ƙyale yaran 'yan siyasa, har yau su ne suke ƙarƙashin minister post post. Kowane minister da kuka in kashe ƙarƙashin zaka iske yaran 'yan siyasa suna nan ƙarƙashin shi. Wannan ba gyara bane, refondation ba ta yi haka sai an gyara CNSP.